Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu. A wani gari, kashi na uku, Bismillahirrahmanirrahim. Cikin ikon Allah, Ummi ma ta amince da tafiyar su tare, amma sai da suka je can ofishin nasu ya saka hannu. Aka amince sannan suka fara shirin fita kasancewa dare yayi. Washe gari suna fitowa daga masallaci suka fito domin tafiya. Har da su Aisha gaba ɗaya daga kaga idanuwansu za ka ga tsantsar damuwa. Sai ka ce tafiyar kenan. Alhalin dubawa kawai za su je su yi a yau su dawo kafin su tafi asalin garin. Addu'o'i sosai suka yi musu a bakin dajin tare da fatan alkhairi har da jami'an tsaro a ciki. Sai da suka shige cikin bishiyoyi suka daina ganin su sannan suka juya suka shiga mota suka tafi. Tafiya suke suna ɗan taɓa fira, kutsawa suke sosai amma babu alamun za su ga gari ko ƙauye, kai ko gidan tsuntsu ba su gani ba. Nan suka yi sallah suka ci abinci sannan Aliyu ya kalli ɗan uwan nasa. Umar, ka gani kuwa ba canza hanya za mu yi ba? Ina ji a jikina garin nan ba a setin nan yake ba saboda ka ga masu binciken suna kwanaki suna tafiya amma ba su taɓa gani ba. Ina ganin mu canza hanya ko Allah zai sa mu dace. Dan shiru Umar yayi sannan ya ce, abin da za a yi kawai shine ka bi kudu na bi arewa. Tun daga waya sai muna tuntuɓar junanmu mu ji halin da kowa yake ciki. Wani irin kallo Aliyu ya bi shi da shi na baka da hankali sannan ya ce, babu inda za ka je, ƙafata ƙafarka, duk inda za mu shiga mu shiga tare. Ka manta gargaɗin ba babanka ya mun a kanka ne? To wallahi babu inda za ka je, mu je ko ina tare. Murmushi ya kafin ya ce, to shi kenan naji, yanzu ina za mu yi? Murmushi Aliyu ya yi sannan ya ce, gudu za mu bi, mu bi nan mu gani ko za mu dace. Miƙewa suka yi suka nufi kudu, tafiya suke amma har suka yi sallar la'asar ba su ga komai ba, bare wani gari. Har sun yanke shawarar juyawa domin su koma gida. Kamar daga sama suka fara jin motsi kamar ana tunkaro wajen, kuma kamar tafiyar mota ne. Mamaki ne ya kama su suna tunanin taya mota za ta shigo wannan hanyar ba tare da tayoyinta sun huje ba, domin hanyar cike take da ƙayoyi masu kauri dogaye. Da sauri Aliyu ya ji hannun Umar suka shiga cikin duhuwa. Kasancewa ga duhun rana da ta zo faɗuwa shi yasa ba za a lura da su ba. Suna nan tsaye har mota ta zo ta wuce su, ko ƙirar motar ma ba su gani ba. Bayan wucewar motar ne Umar ya yi murmushi sannan ya ce, tabbas muna kan hanya domin duk yadda aka yi wannan motar daga can take yanzu. Gashi rana ta faɗi ba za mu iya gane hanyar da ta biyo ba. Kasancewar ga duhu kuma ba halin kunna fitila. Mu haska kar su gan mu. Yanzu kawai mu juya mu tafi gida shine zai fi. Kallonsa Aliyu ya yi kafin ya saki murmushi ya ce, kai ka koma amma ni zan ci gaba da kutsawa. Na fasa duba hanyar zan je in nemo garin kuma zan yi abin da ya kai ni. Domin tabbas idan muka bar nan hanyar za ta ɓace mana. Idan kuma muka dace za mu saka shaida to za a gane wasu sun biyo wajen. A'a ba zai yiwu ba, duk inda za ka je mu je tare. Mu je daga hanyar akwai wadatar ƙoramai, ga kayan marmari za su ishe mu rayuwa. Amma ba zan bari ni ma ka tafi kai kaɗai ba. Murmushi Aliyu ya yi sannan ya karɓi wayar hannun Umar ya haɗa da tashi. Ya zuba su a waje ya ji hannun Umar suka matsa can inda babu duhuwa sosai suka kwanta. Bayan sun tabbatar babu wani abin cutarwa a ciki. Suna kwanciya saboda wahalar da suka sha na tafiya ya sa nuna nauyin bacci ya ɗauke su domin jikinsu cike yake da gajiya. Ba su suka farka ba sai cikin sulusainin dare. Aliyu ne ya kalli ɗan uwansa ya ce, yanzu Umar ka tashi mu na filfili sannan zuwa asuba mu ci gaba da tafiya. Murmushi Umar yi ba tare da ya ce komai ba ya ciro ruwa cikin jarkar bayan shi. Suka yi alwala suka tayar da sallah. Kwada suka idar da sallah karatu suka yi har gari ya ɗan waye. Suka yi kalaci sannan suka tashi suka ci gaba da tafiya. Idan sun gaji su ɗan tsaya su huta sannan su ci gaba da yi sai kuma lokacin sallah ke tsaye da su. Cikin ajiyar zuciya Messi take kallon mahaifiyar tata tana jinjina yadda za ta tafi ta barta a wannan halin. Sai dai ta san babanta zai kula da ita fiye da ita kanta. Ji ta yi an dafa kafaɗarta ko bata jiyo ba ta san babanta ne. Sai da ta share hawaye sannan ta jiyo ta kalle sa. Murmushin yaƙi yayi domin shi ma yana jin yadda zai rabu da yar tashi don ba ƙaramin so yake mata ba. Sai dai wannan shine kawai taimakon da zai mata. A hankali ya ce, tashi ki je ki kwanta kafin a zo a tafi da ku. Girgiza kai ta yi wasu hawaye masu zafi suna zubo mata ce, a'a baba, ka bar ni na kwana a kusa da mahaifiyata ka ji? Murmushi yayi sannan ya shafa kanta ya ce, to ki zauna a kusa da ita ki kula da mahaifiyarki zuwa safiya. Yana gama faɗar haka ya miƙe ya wuce. Har ya kusa fita ta kira shi ba tare da ya jiyo ba ya tsaya yana sauraron ta. Baba yanzu ina za ka je sai an zo tafiya da mu baka nan? Na fi son a yi komai a gabanka. Ba tare da ya jiyo ɗin ba ya ce, a'a ba wani waje zan je ba, zan zauna a nan bakin bukka ne.
Ina son zan haɗa wani magani ne, ki kwantar da hankalinki, kin ji? A lokacin hawaye ya cika mai idanuwa, ba zai iya tsayawa a tafi da ita a gaban shi ba, sai dai ba zai yi nisa da wajen ba. A hankali ya fita ya zauna a waje har zakara ya yi cara, sannan ya miƙe cike da ƙarfin hali ya koma bayan bukkar. Sai da gari ya haske sannan ta faɗawa fadawan sarki suka zo domin tafiya da su. Rukunkume mahaifiyarta ta yi ta fashe da matsanancin kuka. Da ƙyar aka bambare ta a jikinta aka ja ta tamkar wata dabba. Ko cikin jikinta da ya yi matuƙar girma ba su tausaya ba. Haka tana ji tana gani aka raba ta da mahaifiyarta. Ita ma duk da rashin hankalinta sai da fuskar ta nuna mata matuƙar damuwa saboda ta saba da yar tata. Yemi ma haka aka yi mata domin tana ji tana gani aka raba ta da mamanta. Duk da a ranar su ma sarkin ya yi umarni da su koma cikin gari. Akan idanun babanta aka yi komai da komai. Sai da suka tafi sannan ya zo ja hannunta suka koma bukkar. Ya haɗa abin da zai haɗa ya fito yana jaye da ita. Suka nufi bukkar su Yemi. Ita ma mamanta ta shirya don haka suka yi cikin gari su ma. Tunda su Messi suka shigo cikin garin suke ta kalle-kalle ganin yadda mutane suka sha wanka da sabbin ganyayyaki a jikinsu, yara da manya sai kaɗe-kaɗe da raye-raye ake yi. Ana ta murnar shekara. Banda warin gida da burkutu da warin da ruwan mushe baka jin komai. Ita Messi ma abin kyama ya bata don ita wannan rayuwar bata taɓa bata sha'awa. A hankali har suka je gidan sarki wanda shi kaɗai ne aka yi da ƙasa. Tamkar sabbin halitta haka ake kallon su domin ba a saba ganin su ba. A wani ɗaki aka ajiye su aka kawo musu abinci da miyar da ta ji nama wanda ko ta baba ba ta yi ba ta san naman mushe ne. Ko sha'awar ci ba ta yi ba amma ta lura Yemi yawunta har tsinkewa yayi. Ko da wanda ya kawo ya fita da sauri Messi ta juya ta kwanta ta tsunduma kogin tunani. Yemi kam ai hannu baka hannu ƙwarya haka take ci sai da ta yi na sannan ta tashi ta san ko me za ta yi wa Messi ba ta ci ba saboda ita ba komai take ci ba. Ko da suke bakin gari ta san dole tana jin yunwa. Tunanin take inda ta samu mata wani abin ta ci ga tsohon ciki da take da shi. Ta san rogo ne kawai ko kifi ko kayan marmari za ta ci. Miƙewa ta yi ta nufi cikin mutane aka shiga hada-hada da ita. Tana lura yadda wasu fada suka sa mata ido. Ta san tsaronta suke yi. Ji ta yi an ja hannunta an ja ta bayan bukka. Ko bata buɗe idanuwanta ba ta san Daniel ne. A hankali take kallon sa. Murmushi sannan ya ce, "Me kika fito nema?" "Dama kai na fito nema saboda yunwa ta dame ni sosai." Ta ƙarasa faɗa tana dafe gefen cikinta. Da sauri ya ce, "To ba a kai muku abinci ba ne?" Ƙara langaɓewa murya ta yi ta ce, "An kai mana, ka san sha'anin ciki, na kasa cin komai. Kayan marmari kawai nake buƙata ko kifi ko rogo." Ba tare da ya yi magana ba ya juya ya shige cikin gida. Mintuna ƙalilan sai gashi ya fito hannun shi riƙe da ƙaton ganye. An zuba kayan marmari a ciki daga sassan kifi manya da rogo wanda aka dafa. Miƙo mata yi sannan ya ce, "Ki yi sauri ki tafi ki je ki ci abinci, ba na son wani abu ya sami yaron cikin ki, kin ci? Maza mu je na raka ki." Juyawa suka yana riƙe da kayan har ƙofar ɗakin su sannan ya juya ita kuma ta shige ciki. A zaune ta sami Messi ta san yunwa ce ta tashe ta dan sam ita bata da juriyar yunwa ko kaɗan. Nan da nan yunwa take fidda ita daga hankalinta. Aje mata ta yi a gabanta da sauran Messi ta buɗe ta ɗauki ƙaton apple. Ta fara ci sai da ta ƙoshi sannan ta fara tambayar Yemi ina ta samu. Dariya Yemi ta yi sosai sannan ta ce, "Yanzu na sa Daniel a waje ya kawo min." Ita ma ɗan murmushi ta yi sannan ta ce, "Ke da Daniel na son ki sosai, me sirri ne?" Aka mata duka ta yi a baya ta ce, "Ke ce sirri, ‘'yan rainin wayo." Zaro idanu Messi ta yi tare da dafe ƙirjinta ta ce, "Ni? A yaushe aka yi hakan? Ba na son sharri fa." Murmushi Yemi ta yi ta ce, "Tunda kika ce na daina amincewa da shi sai bayan aure shi ke nake bibiya ta. Yana so na bashi dama ya ni kuma na ƙi amincewa shine yasa yake min duk abin da nake so saboda ya samu na bashi. Yanzu ma ai ya rage takura min yana tausaya min saboda tsufan da ciki na yi." Murmushin farin ciki Messi ta yi tabbas ta ji daɗin hakan. Fatan da dai su samu su kuɓuta daga hannun wannan azzalumin sarki. Tana son farin ciki ya shigo rayuwarsu duka. Nan da suka ci gaba da fira har dare ya raba, zuciyarta cike da tunanin mahaifiyarta. Tana son sanin halin da take ciki amma ta san komai lokaci ne. Da haka ta ci gaba da yin 'yan harkokinta. Tunda su Aliyu suka kutsa wannan dajin, su Abba na gaban dajin, shi da Usman, don ba su koma gida ba. Su Ummi ne kawai suka koma. Har shirin yamma nan suka ci abinci suka yi sallah kasancewa wajen ba rana. Shi yasa suka ji daɗin zama a wajen. Amma ganin yadda dare ya yi sa hankalinsu ya tashi. A dan Abba ya kira ofishin su Aliyu ya sanar da su. Wanda su a zaton su tuni sun dawo suna gida ne. Hankalinsa ya tashi a daren ya yi wa ɓangarorin sojoji magana domin a samu zakwakuran dakarun da za su bi bayan su. Ƙarin damuwar ma wayoyinsu a kashe suke. Tun asuba dakarun suka bazama dajin domin neman su. Amma tun suna bin sahunsu har sahun ya ɓace musu. Kan dole da yamma ta yi suka fito suka sanar da su. Nan suka kwana a wajen kafin gari ya waye su sake komawa. Ƙarshen tashin hankali Ummi ta shiga. Kuka kawai take yi daga ita har Aishat.
Usman ne kawai mai ɗan ƙarfin zuciya da Abba, dan shi cewa yi ma ya san yaran shi ba abin da zai same su. Ya san addu'ar su ba ta faɗi ba. Su ne ke kwantarwa da Ummi hankali kan cewa insha Allah yaranta suna cikin ƙoshin lafiya. Su waye su Aliyu? Alhaji Suleiman haifaffen garin Kano ne, ɗan asalin jihar Kano, kuma Bahaushe. Tunda Alhaji Suleiman ya tashi maraya ne, iyayensa sun mutu tun yana yaro, a hannun baffansa ya tashi. Allah ya sa ƙaunar Suleiman a zuciyar baffansa, sai dai matarsa san ba ta ƙaunar Sule ko kaɗan. A hannun shi ya yi makarantar Islamiyya, ya riƙe kansa tamkar ɗan da ya haifa, dan shi ba shi da yaya, sai yanzu ne dai matar shi take da ciki. Tunda Sule ya tashi yaro jarumi, mai neman na kansa, tun yana ƙanƙaninsa, ganin haka ya sa baffansa yake tafiya da shi kasuwa. Idan ba makaranta da yi sauka kuwa sai ya buɗe mai ɗan shago a nan ƙofar gida. Kuma yana samu sosai. Da matar baffan nashi ta haihu ta haifi mace, yarinya ta ci sunan Hadiza. Tunda aka haifi Hadiza kusan duka rainonta yake koma hannun Sule. Domin shi akwai son yara sosai, ga shi yarinya kamar shi sak. A kwana tashi ba wuya Sule ya zama zankaɗaɗɗen saurayi. Ga shagon shi ya ƙara haɓaka, duk ya buɗe wani a kasuwa zuwa yanzu. Ya ɗauke baffan shi komai na gidan shi yake yi. Ya hana su har ta gaji ta sakar mai ganin yadda ya ɗauke ta tamkar mahaifiyarsa. Komai mata yake yi, ya wadata ta da komai na rayuwa. Haka ita Hadiza wadda ke ta fama da matsalar idanu ba ta gani. Aka haife ta gashi lokacin ba wadatattun asibiti, kuma cutar da aka haifi mutum da shi wani in ba ikon Allah ba shikenan haka zai tashi. Ba tare da sanin shi ba, babban shi ya gina masa gida mai kyau, sannan ya ce ya nemo matar aure ya aura masa, saboda zaman shi hakan bai da amfani tunda yana da sana'arsa. Kuma bai san lokacin da Allah zai ɗauran shi ba. Gani yake kamar ba riƙe amanar maraya ba. A lokacin da mata Sule yana da budurwa Maryam, ƙanwar abokinsa, ana faɗa mai gabatar da ita. Ba a ɗauki wani dogon lokaci ba aka tsaye da ranar bikinsu. Duk abin da iyaye ke yi na aure Baffa da matarsa sun masa. Bai da bakin da zai gode musu da shi. Washe garin bikin ne Baffa ya kira su a gaba. Shaidu ya damƙa mai dukkan dukiyarsa da ya gada a wajen mahaifinsa. Mamaki ne ya kama sa, dama ba kuɗin gadonsa ne aka masa komai ba. Bai san lokacin da hawaye ya kama zubo masa ba. Shi kan ba shi da bakin magana. A kwana a tashi ba wuya a wajen Allah. Shekarar Sule 3 da aure, kuma lokacin da Allah ya azurta shi da haihuwar 'yan biyu maza, Hassan da Husaini. Faɗa irin farin cikin da wannan famin suka yi ɓata baki ne, sai dai kwanan su 3 Hassan ɗin ya rasu. Wannan dalili yasa aka canza Husaini ɗin suna aka sa Ibrahim, ya ji sunan Baffa. Bayan an yaye Baffa ƙarami ne, matar shi ta bashi shawarar ya auro Hadiza, saboda ganin yadda hankalinsu ya tashi na rashin samun mijinta. Ga ta kyakkyawa amma makanta ya hana a zo a neman aurenta. Tare da ita suka je suka roƙi Baffa. Allah sarki tsohon ƙwarai, tare ke yi watsi da batun. Ya fatattake su, sai dai basu bar zancen ba. Yau suna wajen wannan, gobe suna wajen wannan. Suna roƙon a taimaka a sa Baffa ya amince. Gare da suka tara mai ne yasa ya amince da batun. Ba a je aka ɗaura auren aka yi ta. Hakika suna matuƙar kula da ita fiye da zaton mai zato. Ko aiki Maryam ba ta bari ta yi. Shekarar Dije ɗaya ta haifi yaronta mai kama da Baffa. Ƙarami, sai dai ko kukan shi bata ji ba Allah ya amshi rayuwarta. Tashin hankali. Hakika mutuwa ta jijjiga su sosai har sai da matar kawu ta kwanta jinya. Maryam ne ta shayar da shi yaron wanda ya amsa sunan Abubakar. Abubakar da Ibrahim sun tashi cike da ƙaunar junansu. Dan idan ba a faɗa aka yi ba, ba ka ce iyayensu daban ba. Su kansu ba su san ba ciki ɗaya suke fito ba. Sun samu tarbiyya sosai da bin Maryam tsaye take a kansu. Suna secondary school, Baffa ya ƙara sakamakon hawan jini da yake damun shi. Ganin haka ne ya sa Sule ɗauko matar kawun ya dawo da ita wajen Maryam. A kwana a tashi ba wuya. Yau ne su Ibrahim suka dawo daga bautar ƙasarsu. A sanan ne kuma babansu ya ce duk su fitar da matan aure kafin su fara aiki. Shi Ibrahim ya ce ba aiki zai yi ba, kasuwanci zai yi. Shi kuma Abubakar ya tafi Army School. Ganin sun ƙi fitar da matan da kanshi ya zaɓa musu yaran 'yan uwan shi. Ya sha mita dai, amma kasancewarsu masu biyayya suka amince. Bai ja lokaci ba aka ɗaura musu auren, kowa ya tare da matar shi. Tun babu soyayya har suka fara son junansu saboda sun yi dacen mata na gari. Matar Ibrahim ta fara haihuwa, ta haifi namiji aka sa mishi Aliyu. Wanda duk kamar ya kwashe kyan nasu don mahaifiyarsu Bafulatana ce. Gaba ɗaya sun ɗauki ƙauna sun ɗaura mai, don ma mahaifiyarsa tana da ɗanyen kara. Shi yasa ma a wajen matar Abubakar yake yi. Shekarar su 2 ita ma Sa'adatu matar Abubakar ta haifi Umar. Sai gaba ɗaya Aliyu ya tattara ya koma can. Dama ita ma Fatima ba ta da lafiya, tana ta faman laulayi abunta. Har ta haifi Usman, Aliyu yana wajen Abubakar. A lokacin da aka yi wa Abubakar canjin wajen aiki, dole ya tattara ya koma Abuja da zama, ya bar su Aliyu da Umar a wajen Ibrahim. Ya tafi da matar shi, sai dai suna kawo musu ziyara akai-akai. Lokaci ya ja, su Aliyu sun fara zama 'yan samari. Shekarar shi 12, shi kuma Umar 10.
Usman kuma 8. A lokacin Ummin suna da ƙaramin ciki. Suna ta shirye-shiryen tarbar su Abubakar da zai dawo da matarsa gida saboda tsohon cikin da take da haihuwa ko yau ko gobe, wanda sun riga sun taho a mota. Abubakar da Sa'adatu ne suke tafiya a mota suna firar su cike da ƙaunar juna. Daga shi sai ita, ko 'yan sanda bai bari an haɗo shi da su ba. Sun kusa shigowa Kano, ta jikin madubi ya hango an saita shi da bindiga. Kafin ya yi wani yunƙuri an sakar mai harsashin a tayar motar shi. Take motar ta yanka dajin ta bugi itace. Kan Sa'adatu ya bugi fuskar motar saboda ba ta ɗaura bel ba saboda girman cikinta. Da sauri ya fito ya buɗe inda take ya ɗauko ta yi cikin daji da ita. Ya kwantar da ita a wani sauƙin daji, shi kuma ya dawo wajensu. Suka ci gaba da ɗauki ba daɗi. Har suka yi nasarar harbinsa sau uku, dama turo su aka yi. Neman duniya sun yi wa matar shi ba su ganta ba. Ita kuma ganin sun kashe shi sun fara neman ta yasa ta fara rarrafe. Har bata sani ba ta gangara ƙasan wani dutse kamar za ta mutu. Amma ta daure ta bar wajen ta shiga wani suƙi tana ta faman naƙuda. Su ma har kasan dutsen suka je, ganin bata nan suka juya suka koma. Ba su daɗe da barin wajen ba ta haihu. Sai dai daga nan bata sake sanin inda kanta yake ba. Kasancewa Abubakar jami'in tsaro ne yasa ba a sha wahalar gane shi ba. Ne aka yi asibiti da shi domin a tabbatar da mutuwar tashi. Kuma aka kira ɗan uwansa da wayar shi aka sanar da shi. Tashin hankali. Faɗar cewa da su Ibrahim suka yi ɓata baki ne. Maman Maryam kuwa yanke jiki ta yi ta faɗi. Ga ƙarin tashin hankalin ma ba su ga matar shi ba. Motar kuma ya ƙone. Wani dalilin ne yasa suka yi zaton har da ciki, har da ita a ciki aka ƙona motar. Da haka inda suka ga tudun toka suka kwashe suka yayyafa ruwa suka binne. Tun daga ranar farin cikin wannan family yayi sanyi. Komai da suna yi ne, gashi nan ne sun ɗauki soyayyar duniya sun ɗaura Umar. Ya tashi a sangarci sosai, amma hakan bai hana mai tarbiyya ba. Tun yaran suna jin haushin soyayyar da ake mai har suka haƙura suka bar su. Ba su daɗe da rasuwa ba, Ummi ta haihu ta haifi mace. Dan sunan Aisha suka ce mata Aishat. Haka rayuwarsu ta miƙa cike da kwanciyar hankali. Duk da cewa sun yi rashe-rashe a shekarar na rasuwar matar Babba da wasu 'yan uwan nasu. Dawowa labari. Tun da suke tafiya, sallah kawai ke tsaye da su sai bacci. Ko da guzurinsu ya ƙare, 'ya'yan bishiyu ne suka zama abincinsu. Sati 3 suka shafe suna tafiya, abin da ke ƙara musu ƙarfin gwiwa shine yadda lokaci zuwa lokaci motar nan take dawowa ta wuce da mahaukacin gudu. Suna suka cimma nasara ba daɗewa ba. Tun bayan tafiyar su Messi, Buna yake ta ƙoƙarin yadda zai kuɓutar da maman Messi. Ya san wuyarta su fita daga cikin garin. Ya tanadi wajen da zai ajiye ta. Yana matuƙar tausaya mata sosai da sosai. Yau kimanin satin su 3 kenan a gidan sarki. Komai ana musu a matsayinsu na masu ciki. Ita ma Messi tana ƙara binciken aikinta sosai. Ta fahimci komai, lokaci kawai take jira. Zaune suke suna tafiyarsu da Yemi, suka ji an banko ƙofar su da wani irin bugu tamkar ƙofar za ta ɓalle. Da sauri suka ɗaga kai don ganin me ke faruwa ba tare da sun razana ba. Dani ne saurayin Yemi kuma yariman garin. Gaba ɗaya a fusace yake, yana zuwa ya ja hannun Yemi. Bai tsaya bin ko ta Messi ba. Har ya kai ƙofa ya juyo yana ƙara mata kallo kafin ya ce, "Zo mu tafi." Da sauri Messi ta ce, "Me ya faru ne?" Kallon ta yi da idanuwan shi da suke riƙe da ɓacin rai ya ce, "Za mu bar ƙauyen nan ne ta ɓarauniyar hanya. Don babana ya sa a kashe Yemi a yau. Saboda kar sihirin da ke jikin baƙuwar matar ya karye ta dawo hankalinta. Domin ya yi binciken tsafinsa ya gane daga yanzu zuwa koyaushe Yemi za ta iya haihuwa. Abin da ya sa ba zan tafi da ke ba. Saboda babanki ya faɗa min komai a kanki da abin da za ki yi, kuma lallai yanzu ne ya kamata ki bi wannan ɗakin domin gudanar da aikinki. Saboda yanzu za su yi tunanin tare muka gudu da ke. Hankalinsu ba zai kai kanki ba. Za mu jira ki a wajen da babanki ya gaya miki, kin ji? Ki sha maganin da babanki ya baki wanda zai dawo miki da asalin halittarki. Saboda kar ki je ya faɗi a ciki." Yana gama maganar ya ja hannun Yemi suka fita. Hankalin Messi ya tashi sosai. Da sauri ta fito ta ɗauko kayan magungunanta ta saka zobenta na ɓata ta saka komai, sannan a hankali ta buɗe ƙofar ɗakin. Fita ta yi, bango take bi a hankali ta samu ta shige cikin ɗakin sarkin. Cikin sa'a ko babu kowa. Da sauri ta bi hanyar da aka ce mata, nan ta ga wata ƙofa. Ta yi saurin shigewa. Tsayawa ta yi turus ganin ƙofofi rututu a wajen. Ga wani irin fitilu ne ta gani har haske mata ido suke yi. Sai da ta tsaya ta nazarci ɗakunan sosai sannan ta bi ƴar hanyar da ta ga ta miƙe. Tana mamakin wajen. Gani yadda aka yi ɗakuna rututu a ciki. Ga wani abu a cikin bango kalar waɗanda ba taɓa gani ba tunda take. Cikin jarumtarta take tafiya. Wani irin faɗuwa gaban ta ke yi. Ta yi nisa sosai sannan ta iso mahaɗar da za ta bi zuwa ɗakin tsafin nasu. Hankalinta a matuƙar tashi yake, ji take tamkar ba za ta iya ba. Wani irin juyawa kanta yake yi. Cikin matuƙar ƙarfin hali take yin komai har lokacin da ta isa ɗakin. Ƙofar da dodon tsafin yake, daga inda take tana iya jin komai da ake yi a ciki.
Hayaniyar babbar matsalar ma shine yadda ta san layar jikinta daga ta shiga ɗakin za ta daina aiki. Da haka ya zume mata dole ta jira na ciki su fito kafin ita ɗin ta shiga. Dafe kanta ta yi cike da matuƙar damuwa tunanin iyayenta. Wannan rayuwa ina ta kai mu? To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Dan jiya da ta ci gaba da kayawa a cikin wannan labari. Kafin nake cewa assalamu alaikum.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.